5 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, ƙarfe 4 kenan agogon TU da Ghana. Sashen Hausa na Radio France International ake saurare akan mita 16.
Hauwa Halliru Gwangwazo.
Mai sauraro, barkanmu da yammaci da fatan mun wani lafiya, ga kanin labaran. Shugaban Najeriya Bola Tinubu ya ce 'yan ƙasar za su ga alfanun sabuwar dokar harajin da ta fara aiki yau 1 ga watan Janairu, duk da irin sukar da matakin ke sha. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce ɗaruruwan yara na fuskantar barazanar rasa rayukansu saboda matsananciyar yunwa a Sudan. Wata mummunar gobara ta yi ajalin gwamman mutane da ke bikin sabuwar shekara a Switzerland. To yanzu kuma ga cikakkun labaran. Shugaban Najeriya Bola Tinubu ya buƙaci 'yan ƙasar da su ƙara haƙuri domin za su ga alfanun sabuwar dokar harajin da ta fara aiki a yau 1 ga watan Janairu na shekarar 2026 a nan gaba. A cewar shugaba Tinubu, dokar harajin na da nufin kawo sauyi a tsarin cire haraji fiye da kima da ake yi wa 'yan ƙasar, inda ya ce dokar za ta daidaita yanayin harajin sosai. A sakonsa na sabuwar shekara, Tinubu ya kuma sha alwashin ci gaba da haɓaka tattalin arzikin ƙasa, tare da ƙara rage hauhawar farashi da kuma ƙarfafa asusun ajiyar kuɗaɗen ƙetare. Har ya zuwa yau Alhamis da aka tsara cewa dokar harajin za ta fara aiki, ana ci gaba da cece kuce a kanta tare da nuna ƙin amincewa da sabuwar dokar. Kamfanin mai na Najeriya NNPC ya sanar da samun ribar Naira biliyan 502 bayan cire haraji a watan Nuwambar shekarar 2025 da muka yi wa bankwana. Cikin rahoton wata-wata da NNPC ya saba fitarwa game da ayyukansa, ya ce ya samu kuɗaɗen shiga na Naira triliyan 4 da biliyan 360 a watan Nuwamba, abin da ke zama gagarumin ci gaba idan aka kwatanta da watan Oktoba. Wannan na zuwa ne a daidai lokacin da kamfanin ya shiga gasar da ake fafatawa a fannin makamashi na ƙasar, wato na rage farashin man fetur da 'yan kasuwa ke yi, inda shi ma NNPC ya rage farashin sa zuwa ƙasa da Naira 800 a duk lita. Har yanzu muna Najeriya, inda 'yan bindiga suka kai wani hari a ƙaramar hukumar Owo a jihar Ondo tare da ƙone ofishin 'yan sanda da ke yankin Ipele, lamarin da ya haifar da tsoro da fargaba a tsakanin mutane. Rahotanni sun tabbatar da cewa mutane da dama sun ƙaurace wa mahallansu tare da neman mafaka a dazuka maƙwabtansu saboda fargabar mutuwa a hannun maharan. Ƙasashen Mali da Burkina Faso sun bi sahun Nijar wajen haramtawa Amurkawa bizar shiga ƙasar su da mai da martani ga matakin Donald Trump na baya-bayan nan da ke sanya ƙasashen a sahun waɗanda za su daina samun bizar shiga Amurkan saboda dalilai na matsalolin tsaro da suke fama da su. A jiya Laraba ƙasashen na Mali da Burkina Faso suka sanar da matakin cikin wasu mabambantan sanarwa da suka fitar da ke nuna cewa kamar da yadda Amurka ta ce za ta riƙa hana 'yan ƙasashen visa, su ma babu ko ba Amurki guda da zai samu bizar shiga ƙasashen biyu na yammacin Afirka. Muhawara ta ɓarke a jamhuriyar Nijar kan shirin gwamnati na sauya ranakun hutun ƙarshen mako wa ƙasar daga ranakun Asabar da Lahadi zuwa Juma'a da Lahadi. Ra'ayi ya bambanta tsakanin ma'aikata da malamai, inda da dama suka nuna ƙin amincewarsu da shawarar wadda mambobin majalisar tuntuɓar juna na Nijar da ke matsayin majalisar dokoki ta bayar. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce ɗaruruwan yara ba sa samun abinci mai gina jiki a arewacin Darfur sakamakon yaƙin da ake ci gaba da gwabzawa tsakanin dakarun gwamnatin Sudan da mayaƙan RSF. A cewar binciken da asusun kula da ƙananan yara na Majalisar Ɗinkin Duniya UNICEF ya gudanar, rikici da matsalar rasa matsuguni na ci gaba da ta'azzara a Darfur. UNICEF ya ce cikin yara 500 da suka tarar a Darfur waɗanda iyayensu suka tsere daga yankin saboda rikici, fiye da rabin su 'yan ƙasa da shekaru 5 na fuskantar matsalar matsananciyar yunwa. 'Yan sanda a Uganda sun sanar da kame fitacciyar 'yar fafutukar kare haƙƙin ɗan Adam Sarah Bireete a ci gaba da shirin gwamnatin shugaba Yoweri Museveni na kamewa tare da tsare 'yan adawa da masu sukar gwamnati kwanaki gabanin gudanar da zaɓen ƙasar. Gwamman mutane sun rasa rayukansu yayin da wasu kusan 100 suka jikkata bayan wata mummunar gobara da ta tashi a wata mashaya yayin bikin sabuwar shekara a garin Crans Montana da ke kudancin ƙasar Switzerland. 'Yan sanda sun ce kawo yanzu ba a san musabbabin tashin gobarar ba, sai dai suna kan bincike don ganowa.
Rasha da Ukraine sun ci gaba da kai wa juna hare-hare a daren ranar sabuwar shekara, inda Moscow ta zargi Kyiv da kai harin jirgi maras matuƙa da ya kashe akalla mutum 20, yayin da Kyiv ke cewa fiye da jirage marasa matuƙa 200 Rasha ta harba kan gine-ginenta. Wato gwamnan yankin Kherson wanda Moscow ta naɗa, Vladimir Saldo, ya ce akalla mutane 24 ne suka mutu yayin da gwammai suka jikata a harin na Ukraine. A nasa ɓangaren, shugaba Volodymyr Zelensky ya zargi Rasha da faro sabuwar shekarar da aka shiga da ɗora ɗamarar ci gaba da yaƙin da ta faro tun 2022.